Shi yasa addinin musulunci yana karantar da ɗabi'u wanda in ka samu wannan ɗabi'u a cikin watan Ramadana, ɗabi'un Ramadana kar ka yi tanka-tanka da mutum, ɗabi'u a Ramadana kar ka yi exchanging word na zagi, ɗabi'u a Ramadana wato kar ka harari mutum, ɗabi'u a Ramadana kar ka ma mutum ya fice, ɗabi'u a Ramadana kar ka ma mutum zumɗe, ɗabi'u a Ramadana wato kar ka yadda a haɗa wani ta'addanci da kai a je a cutar da wani. To in ka iya waɗannan ɗabi'un masu kyau wajen Ramadana sai ka zarce, sai ka ci gaba da yi. Wata 6 ne tsakanin wannan Ramadana tsakanin wannan Ramadana, wata 6. In kai kwas ɗin wata ɗaya, kamata ya yi kafin wata 6 nan, kafin ka sake dawa Ramadana ya sake dawa, kaga ka sake samun training, sai ka sake training kuma daga nan wani kuma sai ka sake training, ana reminding, ana tuna maka cewa ga yadda Ramadana take. To daga nan sai mace ta zauna mutum mai kirki, ta shirya mai gida abinci, ta kwantar mai gida hankali, ta zama tana zama bayin Allah na ƙwarai, sai ta zo ta samu aljanna. Ƙofofi da aka buɗe a aljannan nan, malamai suka ce duk wanda ta yi aiki na aljanna sai a rubuta ta, sai a ce to an ajiye miki wannan ƙofa, duk lokacin da kika zo mutuwa da imani ta wannan kofan zaki shiga aljanna. Ma'ana in kiyama ya tsaya ta wannan kofan, ai duk mutuwan nan dama yanzu an ce Allah ya ba mu aljanna, amin ko? To za ka samu aljanna daga gidan duniya? Ai sai ka mutu in an tsaya farfajiyar kiyama. To in ka mutu kai kiyaman ka ya tsaya. Ina fata an gane. To shine Allah yake cewa a cikin Alkur'ani babu wani dan adam da zai zo mutuwa a ce an komar da mutuwarsa, babu. Annabawa ne aka yadda a ɗan shaurara musu, kuma in sun yi, in mutum ya mutu Allah ya ce to kuma in al'umma muka so za mu kama ta, to za mu kama ta, ba wanda zai canja. Sai ya ce me?